Sheikh Lamin, daga cikin abin da muka tashi jiya na ƙarshe-ƙarshe, in dan iya tunawa, in ban manta ba, shine maganan kalmar nan ta lillahi durru Abi Talib, ka fassara ta da nema masa gafara, haka ne?
A'a.
To, ka canja? To, da me ka fassara?
A'a, ban canja ba.
To.
Doctor, mu dinga duba Allah al'amuranmu.
To. Bismillah. A wallahi na duba Allah. A'a.
Ba
Ba to ba ka kawo ta akan ne manzo Allah a lokacin ba, sai da kai bayani kace manzo Allah aka ce ina ne manzo Allah nema masa gafara, sai ka kawo wannan. Jama'a ba suna ji. Tambaya aka yi maka cewa ina ne inda manzo Allah ya taba yi Abu Talib nema masa gafara, sai ka kawo wannan asar din wannan, ko ba ka bane?
Sai ka ce yana gwada kamar Allah ya mishi rahama kenan.
Shine kace point ɗinka.
Ka ce Kenan.
Ya masa rahama. Jama'a ba suna ji, jama'a ba suna ji. Kar ka canja magana, kar ka canja magana. Kaga jiya haka, saurara da Allah, saurari ka ji. Kaga jiya haka ka faɗi magana, nace ka faɗa, kace baka faɗa ba, kuma aka zo aka tabbatar da ka faɗa. Don Allah, kai ne ma kamata ka ji tsoron Allah kai, don Allah. Ka saurare ni in gama, da Allah ka saurare ni in gama.
A playing A playing din magana, Mr.
Nace ba.
Fuad, da Allah ka play din maganar nan duniya ta ji.
Kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Omar. Za mu zo mu duba gaskiyan kuma kamar yadda suka bugaje suka ce wai in play a duba an faɗi ko ba faɗi ba. Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi yana cewa ya ji lokacin da Sheikh Muhammad Lamin yake cewa manzan Allah ya roƙa ma wato Abi Talib gafara wurin Allah. To Sheikh Lamin kuma ya ce ba yi haka ba. Ni kuma na cewa kamar na ji inda ya ce an roƙa mishi gafara, Allah ya mishi rahma, a wai manzo Allah ya haka nan. To Sheikh Lamin kuma ya ce bai faɗi ba. Mun duba maganar shi da kanshi ya ce in ana so a buga a play a ji shin ya faɗi ko bai fada ba. Za mu buga, sannan masu sauraro ku zama alkalai yanzu nan, ya faɗa ko bai faɗa ba. Amma Sheikh Lamin, har yanzu dai tambayan da na yi maka nan, yanzu zan baka another opportunity kuma one last time.
Kuma abu na uku.
Yanzu tun da ka ce Buhari ba shi nan, Muslim ba shi nan, ina son wani littafi ɗaya karanta karara littafin nan ga Saidina Ali yana ma baban shi addu'a bayan ya bar duniya, ko ga manzan Allah yana ma Saidina ina ko ga manzan Allah yana ma Abu Talib addu'a bayan ya bar duniya.
A yanzu
Buhari da Muslim kace babu. Yanzu kowane littafi duniya karanta wani wuri karara ɗaya inda aka yi wannan.
To yanzu dai ba na Imam Ali a nan, sai dai na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda na rubutu. Shine kuma lokacin da manzan Allah yake kan mimbari ya ɗaga hannu yana roƙon Allah ya yi ruwa. Allah ya yi ruwa. Aka zo aka ce to mun ƙoshi da ruwan, ka ce Allah ya ɗauki. Ya ce Allah ya ɗauki, hannunsa na sama, sai ce Allah ka ji kan Abu Talib.
Ina kawo ka.
To kaga wannan.
Ina kawo ka, ina kawo ka. Shi yasa yanzu yasa jama'a da kuke sauraron mon Cable FM, wannan maganan Sheikh Muhammad Lamin kenan da ya yi da dakta ya ce ya ji shi, kuma Sheikh Muhammad Lamin ya ce ba yi haka ba. To mun buga audio nan kamar da bin dukan suka buƙaci a yi wannan bincike. Binciken ya nuna Sheikh Muhammad Lamin ya faɗi, ya ce manzo Allah ya roke ma wato Abi Talib gafaran Allah, ya ce Allah ya mishi rahma. Kamar yadda kuka ji, Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya yi gaskiya kamar yadda ya ce ya ji. Ni kuma na tunasar da Sheikh Lamin na ce na ji. Nan Cable FM ne, komai muna fito muku da shi ɗaya bayan ɗaya, black and white.